Ku danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Daga marubutanmu.
Masu sauraron mu, Assalamu alaikum. Shirin daga marubutan mu ne wanda yake zo muku daga nan gidan rediyon Vision FM. Tare da ni Rabi'atu Kabir Ranka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda yadda Umma ta ga Hibba a firgice, ta tsorata. Hibba ta so ɓoye mata don gudun ɗaga mata hankali, amma sai ta gabata da abokiyar shawarar da ta wuce ummata, don haka ta wassafa mata abin da ya faru. Ai kuwa hankalin Umma ya yi matuƙar tashi, domin dai ta san tun tana yarinya ta sha zaunar da ita tana tsoratar da ita akan kada wanda ya kira ta je, tana kaffa kaffa da ita. A cikin kuma littafin nan ne na rayuwar Hibba wanda Hafsat A. Ladan ta wallafa. IBR Central Market ya aiko mu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Lokacin da ta girma, zaunar da ita ta yi har da hawayenta akan ta yi ƙoƙari ta kauce wa sheɗan da huɗubarsa, kada ta kuskura ta sayar da mutuncinta ga kowa har ta je gidan aurenta. Wannan shine mutuncin mace a idon mijinta har abada, sannan shine mutuncin 'ya'yanta da ita kanta. Mace kamila ita ce abar alfaharin mijinta. Ta dinga roƙonta da ta taya ta tattalin wannan mutuncin. A lokacin ita ma Hibba sai da ta kukan ta ce, "Umma, na miki alƙawali ba zan kauce tarbiyyar da kika bani ba in Allah ya yarda." Umma ta ce, "Ni dama bana jin ki uwata." To sai gashi kuma a yanzu wani can yana son watsa mata rayuwar ɗiya. Don haka hankalin Umma ya tashi, ta ce, "Hibba, kin bar zuwa gidan nan, duk ciwo na gwammace ni in je na yi da muguwar rawa gwammakin tashi." Ai kuwa washe gari Umma ce ta je, duk da bata warke ba ta yi aikin, don cikin ya zo mata da laulayi. Ga kuma tijara Abba tun lokacin da ya lura da cikin. Don da farko ma cewa ya sai an zubar da shi. Umma ta ce ita kam ko za ta yi biyayya akan komai, to banda saɓawa mahalicci. Ciki dai yana da mahaifi. Don haka yayi duk bala'in da zai yi har da mari. Amma Umma ta ƙeƙashe ƙasa ta ce bata yadda da wannan ɗanyen aikin ba. Tun daga lokacin ya sake buɗe fagen shimfiɗa mata rashin mutunci. Sai dai su kulle a ɗaki ita da Hibba su ta kuka. Duk da haka wani lokacin Hibba na bin Umma ta taya ta aikin, sannan su dawo tare. Haɗuwar Hibba da Kamal a hanyar makaranta ne wadda suke wucewa ta inda suke zaman hira. Kasancewar kullum ya kasai gurin zamansa ne shi da abokinsa Umar. Ya jima yana ganin ta tana burge shi, amma kuma sai take yi masa kwarjini sosai. Ɗabi'u da halayyarta zuwa kyawunta ya ɗauki hankalinsa. Wata rana dai ya bi ta har gida ba tare da saninta ba, shi da Umar. Bayan haka washe gari da sassafe suka dira a unguwar cikin a daidaita sahun Umar ɗin. Suka ɓuya suna ganin fitowarta, su ma suka fito. Cikin sa'a ta tsaida su. Ta shiga, suka kai ta har makaranta, amma da ta ba su kuɗi suka ƙi amsa, suka ce ta je babu komai. Ta godiya ta shiga, to amma washe gari ma sai gashi ta sake tsaida su. Ta so ta gane su, amma dai da yake ba mai magana ba ce sai ta shiru har suka kawo ta bakin gate ɗin makarantarsu. Ta miƙa musu ₦100 hannunta don dama ta san kuɗin. Sai suka haɗa ido Kamal da Umar, sannan Umar ya ce, "Amma dai ba kya gane mutane. 'Yan mata mu ne na jiya wanda ba sa karɓar kuɗin 'yan makaranta." Ta ɗan yi murmushi don ta gano su, sai a lokacin ta ce, "Akan me za ku ƙi amsa alhalin neman kuɗi kuka fito yi?" Kamal ya ce, "Neman kuɗi kuma babu taimako a ciki?" Ta girgiza kai, "Duk da haka ku karɓi haƙƙinku. Idan ba haka ba za ku sa a gaba na ƙi hawa." Sai Umar ya ja mashin ɗin yana cewa, "Kada ki makara, maza ki shiga ciki don kan ba za mu amsa ba." Ta bi su da kallo cikin al'ajabi, sannan daga bisani ta girgiza kai ta shige makarantar. To ana tashin su ta fito ta tadda Kamal shi ɗaya a cikin adaidaita sahun. Ya saka karatun Alƙur'ani yana sauraro, sautin muryar Kusuri ke tashi cikin Suratul Ali Imran. Hakanan ta ji ya burge ta, sai kuma a lokacin ta yi masa kallon tsaf lokacin da ya fito yana murmushi. Dogon saurayi fari tas, kyakkyawa, mai jiki kaɗan da doguwar fuska irin ta Fulani, ga karan hanci har baka da idanu manya. Ilahirin fuskarsa tamkar da murmushi aka kwaɓa ta, saboda yadda ko da yaushe ba ta rabo da fara'a. Ta ko'ina dai Kamal ya haɗu iyaka, yana sanye da yadin tishu fari tas, doguwar riga da hula dara a kansa. Yana murmushi yana cewa, "Har kin fito kenan.
Ba ta son yi masa wulaƙanci kamar yadda take wa sauran samarin da ke mata naci. Dan tuni ta fara gano inda ya dosa. Ta rasa dalili, mutuncin da suka yi mata ne ko kuwa kwarjini yake mata, sai ta amsa da i. Kamar ku ne na ɗazu ko? Ya dariya, ashe kin fara gane mutane. Daidai lokacin ƙawayenta biyu suka ƙaraso, Baraka da Aziza. Sai kawai Kamal ya ce, to ku shigo mana mu wuce, ga rana ana yi. Ina Baraka ta faɗa danga zatanta Hibban ce ta tsayar da shi. Da sauri Hibba ta ce, ke Baraka, ki fito mana. Sannan ta kalli Kamal ta ce, kai haƙuri, gaskiya ba zan sake hawa motar ku ba alhali ba kwa karɓar kuɗi. Na yafe, zan dinga tara wasu. Kamal ya murmushi yana cewa, ni ban taɓa ganin mai mayar da alkhairi ba sai ke. Me yasa kike haka alhali kamanninki ba su nuna zaki hakan ba? Kawai sai Aziza ta ja hannunta tana cewa, don Allah Hibba, taho mu shiga, rana na dukan mu. Taimako a ina ne ba a yin sa? Ni dama kin gani nan bani da kuɗin komawa gida. Dole a aljihunku zan je, sai kuma ga sauƙi. Babu yadda Hibba ta iya, haka ta shiga sai da ya kai kowacensu gida, duk da hanyar ba ɗaya bace ba. Baraka unguwarsu daban, Aziza ita ma unguwarsu daban. Sannan ya dawo ya kawo Hibba wadda ya ji sunanta a bakin ƙawayenta. Kafin ya kai su Aziza har sun saba, da yake suna da surutu, musamman ma Aziza. Suna tsayawa ƙofar gida ya tsare ta da ido lokacin da take shirin zaro kuɗi ya ce, Hibba, bana son muna ja in ja. Na riga na sani ke ɗiyar mutunci ce tun ganin farko da na yi miki. Saboda haka dan Allah ba dan ni ba ki amince da taimakon da nake yi miki. Ko da dai ba a daidaita sahuna ba ce, kullum zan dinga kai ki makaranta in ɗauko ki. Ta tsira masa ido cikin mamaki, wannan ƙarfin hali nasa duk da a kamanni da ɗabi'u ta fuskanci mutumin kirki ne. Sai ta girgiza kai ta ce, amma ina son sanin dalilin taimakon alhali ga 'yan makaranta nan bila adadin. Duk baka taimake su ba sai ni kaɗai. Ya murmushi, tabbas komai na faruwa ne bisa dalili. Ni nawa dalilin idan kin bani dama zan zo an jima in bayyana miki shi. Sai ya marerece, kada ki ci a'a, dan ba mu san alkhairin da Allah ke nufi da haɗuwar mu ba. Yanzu ba ta iya haɗa ido da shi kuma ta rasa dalili, sai kawai ta ce, to babu matsala, Allah ya kai mu. Ta juya cikin al'ajabin sauraron Kamal da ta har da bashi izinin zuwa gidansu alhali ba ta taɓa koda kwatanta hakan ba. Shi kuwa Kamal girgiza kai yana binta da kallo har ta shige gida, sannan ya ja babur ɗinsa ya juya cikin wani irin shauƙi da nishaɗi. Hakika bai taɓa faɗawa soyayya ba sai akan Hibba, domin shi bashi da rawar kai da kule-kulen 'yan mata, shi yasa a yanzu da ya kamu ya rasa inda zai tsoma ransa saboda rashin sabo. Hibba kuwa da dare bayan Umma ta dawo daga gidan aiki take sanar da ita abin da ya faru, domin babu abin da take iya ɓoyewa ummata. Ba ta da wata abokiyar sirrin da ta wuce ta. Umma ta gamsu don ta san Hibba sarai da ƙin baiwa maza fuska, kuma ita ma a yanzu ta fi so a ce Hibba ta fitar da miji, ta aurar da ita, sai hankalinta ya fi kwanciya. Don haka ta ce, to Allah ya zaɓa abin da ya fi alkhairi, ya kuma baki miji na gari. Amma dai ki kula, ki taka tsantsan, sannan ki ƙoƙari ki fahimci wane ne shi tun kafin abu ya nisa. Tunda baki da gata na mahaifin da zai tsaya ya miki bincike akan mai son aurenki. Hibba ta ce, to Umma, insha Allahu zan yi. Misalin 4n yamma Hibba na tsakar gida tana shanyar kayan da ta wanke musu. Yaro ya sallama ɗauke da takarda a hannunsa. Hibba ta bi shi da kallo. Bayan amsa sallamar da ta yi, yaro ya ce, wai Hibba aka ce in kawo ma wannan. Ya faɗi yana nuna takardar hannunsa. Hibba ta bi su da kallo shi da takardar. Kafin ta ce wani abu sai ta ce, wai in juwa? Yaro ya ce, wani ne a waje. Hibba ta sanya hannunta ta karɓa ba tare da musu ba. Sai bayan da ta gama shanyar ta tsaf sannan ta shiga ɗaki. Ta buɗe wasiƙar, ga abin da yake a rubuce. Ni ne Kamal, yanzu da rabuwar mu ke mai riƙe da zuciyata. Ba zan iya tsayawa gabanki ina gabatar da buƙatar da ban san yadda amsar ta za ta zo min ba. Hakanan ba zan iya riƙe abin da ke zuciyata ba har gobe. Hibba, son ki nake, ƙaunar ki nake, na tabbatar da haka ne tun kwanaki 7 da suka wuce. Bayan na share kwanaki 4 ina yaudarar kaina da cewa burge ni kawai kike. Ban yi aune ba sai da na nemi zuciyata a duk faɗin ƙirjina na rasa. Hibba, idan kina son sanin ko ni wane ne, to bari ki ji gaskiya, ni a wajen asali ba kowa bane baya ga marayan da baya da uwa, ɗa a gurin Alhaji Alhassan Dukawa. Mahaifina ba mai wadata bane ba. Sannan wajen ilimi rashin samun tallafi na wasa da matsayina a jami'a. Tun daga difloma ma ban samu na ci gaba ba. Wajen kuɗi kuwa bani da ko sana'a baya ga buga-buga.
Tun a farkon haɗuwar mu na gaya miki a daidaita sahun ma da nake hawa ta abokina ce. Sai dai albishirinki, ina da dukiyar zuciyar da babu macen da za ta samu ta yadda ta ko mafarkin rasa ta. Zuciya ce mai ɗauke da ƙauna, alƙawali da sadaukarwa. To Hibba, ke ce kika mallaki wannan zuciya. Hibba, ba zaɓi nake baki ba, shawartar ki nake da ki so ni. Haƙiƙa zuciyata ta maƙale wa sanki, irin san da ba zai barta ta kasa fahimtar ki ba, ko ta saba ko ta karya alƙawarinki. Hibba, ba ke ba, har ni zuciyata ta yi min alƙawalin ba za ta taɓa son tamkar ki ba, dan dama ba ta fara son ba sai a kanki. Ba ina magana ba ne da yaren namiji ba Hibba, ina magana ne da yaren wanda ya ɗanɗana abin da yake faɗi cikin bazata da mamaya. Abin da bani da tabbaci a kai shine ingantacciyar rayuwa a yayin da na kasa samun amincewarki. To me kike jira da wannan aikin ceton? Ki ceci zuciyata, ki so ni Hibba, na tabbata ba za ki nadama ba. Ki bar ni na zo a masoyi, ba mai gabatar da kai ba. Mai son ki na har abada, Kamaluddin Alhassan Dukawa. Adadin da ta karanta takardar ya tabbatar mata da amincewarta da Kamal, amma bata yadda ta gama fadawa motar sansa ba, sai da lissafa awoyin da ya samu shi da takardarsa a zuciyarta har ya kai ta ga zaman dakon isowarsa. Da daddare, kamar yadda ya alkawali, ya sha wanka da blue ɗin shaddarsa ya zo wajen Hibba. Sun yi hira inda Kamal bai tsaya gabatar da kai ba, kai tsaye a masoyi ya zo, ya kuma yi sa'a tun a fuskar Hibba ya ga amincewa. Abin mamaki yake ma bata, dan a take ta ji Kamal ya kwanta mata a zuciya. Duk burukanta a miji Kamal ya cika. A ɗan hirar da suka yi ta fahimci mutum ne mai kirki, mai haƙuri, ga addini, ga kuma gaskiya da ilimin addini da boko, sannan kuma ga kyawu, ga shi ɗan uwanta talaka. Dan duk waɗanda ke mata fakin a titi da haɗaɗɗiyar mota ba su burge ta ba, domin ta san ita wace ce, don haka ba ta sha'awar tura kanta inda za a yi mata wulaƙanci, don tana kallon yadda babanta ke yi wa mahaifiyarta, shi da yake talakan ma kenan. Duk da cewa dai ba duka aka taru aka zamo ɗaya ba, amma dai ko ma yaya ne, ai hankalinta ya fi kwantawa da Kamal. Kamal ya bata tarihinsa a taƙaice, ita ma ta bashi nata. Suna cikin hira kuma Abba ya shigo. Tun a lokacin Kamal ya soma fahimtar wani abu, don ko da ya gaida shi bai amsa ba. Sannan suna zaune ya jiyo bambamin faɗansa, ko akan me yake oho, to bai tsananta bincike ba, suka yi sallama ya tafi. Kamal Alhassan ɗan asalin anguwar Dukawa ne, a gidan mahaifinsa Nana a farkon anguwar. Alhaji Alhassan ba wani mai kuɗi ba ne, ɗan kasuwa ne dai mai rufin asiri. A nan kasuwar Ƙofar Wambai yake siyar da robobi. Matansa na aure biyu, bayan rasuwar mahaifiyar Kamal sai ta zamto guda ɗaya uwar gidansa, 'ya'yansa 11. Kamal shine ɗa na biyar bayan yayyensa 'ya'yan uwar gidan. Su uku mahaifiyarsa ta haifa da ƙannensa biyu, mace da namiji. Uwar gidan kuma Hajiya Habiba na da takwas, biyar maza uku mata. Rayuwar gidansu babu laifi mai kyau ce, don babansu dattijo ne na kirki wanda ke tsaye a gidansa a wajen baiwa 'ya'yansa tarbiyya. Ya kuma ba su ilimi daidai gwargwado. Kamal ya yi karatunsa har zuwa diploma, inda ya karanci law a makarantar legal. Daga nan bai ci gaba ba, sai dai 'yar buga-buga da ake yi. Yanzu ne ma Allah ya taimake shi ya samu wani uban gida a Kwari yake ɗan leƙawa. Sai kuma a daidaita sahun abokinsa Umar da yake karɓa ya hau lokaci-lokaci idan baya da kuɗi. Umar shine amininsa a duk anguwar. Gida uku ne a tsakaninsu. Kamal na da natsuwa da kamun kai. Kai duk wani abu na ɓarna ko rashin ji da wuya ka same shi a ciki. Shi yasa ya taso da farin jini. Yana taimakawa mahaifinsa ta fannoni da dama da 'yan ƙannensa guda biyu. Ummi da ke bi masa shekarunta 15, sai kuma Bashir mai shekaru 8, wanda uwar gidan ke riƙe da su. Ita ma dattijiyar ƙwarai ce, ta riƙe su cikin amana, shi yasa Kamal ke girmama ta da kuma ba ta matsayi irin na uwa. Hatta Alhaji Alhassan ya fi son Kamal fiye da duk sauran 'ya'yansa saboda biyayyarsa. Wannan shine tarihin Kamaluddin. Cikin watan su uku da fara soyayya, Kamal ya fahimci komai da ke faruwa a gidansu. Na farko, gidansu soro ɗaya ne sai tsakar gida. Don haka idan suna zaure suna zance, duk abin da ake a cikin gidan sai an jiyo. Abba duk abin da zai yi ba na hankali ko natsuwa ba ne.
Zagi da cin mutunci idan abinsa ya motsa babu ruwansa. Hibba sai dai ta kunshe kai tana zubar da hawaye. Kamal ya rikice matuƙa da ganin kukanta. Tilas take sanar da shi wani abun don ganin irin so da natsuwa irin ta Kamal. Tana ganin sa sun zama ɗaya, kuma ya fara sanin komai, domin ko ya gaida Abba baya amsa, babu ruwansa da zancen da zai ga tana yi. Akwai wani lokaci da ya biyo Hibba har soro suna hira da Kamal. Ya rufe ta da duka da wayar rediyo da ke hannunsa, wai akan bata yi wa Lami wanke-wanke ba. Da yake duk kwanukan da Lami ke amfani da su ita ke wankewa. Umarni ne daga Abba, wanda Lami ce ta ziga shi akan hakan. Kuma a ranar ma shiri take idan sun gama da Kamal ta shiga te wanke-wanken. To Abban na shigowa Lami ta tare shi da faɗan Hibba ta raina ta, tana kallon wanke-wanke amma ta tafi soro tana zance. Shine a fusace suru waya ya bi ta. A ranar Kamal kwana ya bai rintsa ba, cike da tsananin tausayin Hibba da mahaifiyarta da tsanar azzalumin uba irin Alhaji Ayuba. Wannan ya sake dasa masa sabuwar ƙaunar Hibba da son taimakonta. Kuma wannan ne dalilin da ya sa Hibba ta warware masa komai cikin tarihinta da mahaifiyarta. Kamal masoyin gaskiya ne. Sai soyayyarta ta ƙaru mai tafe da tausayi da jin ƙai, tun daga lokacin yake taimaka musu da iyakar ƙarfinsa. Umma da Hibba na matuƙar son Kamal, musamman ita Hibban, don kuwa Kamal ya cancanta a so shi. Gani take duk abin da ta masa ba za ta biya shi ba, irin wannan sadaukarwar da ya yi wa soyayya ta. Sannan hakan ya sa ta sake yadda da saki jiki da shi, don tana jin irin samfarinsa ɗaya ya yi saura tilo a duk tsawo da faɗin duniya. Wani sabon tashin hankali da ya samu Ladiyo da Hibba shine batan Malam Ɗanladi, wanda ya tafiya zuwa Taraba daga cewa zai yi sati 2 ta kai har wata guda babu labarin dawowarsa. Da farko Salamatu bata damu ba, ko da dai bata samu wayarsa ba. Ta ɗauka matsalar ta network ce, amma kwana da kwanaki shiru, don haka ta nemi 'yan uwa ta sanar da su, ta kuma aiko wa Ladiyo. Da kuka ita da Hibba suka je gidan. To abu dai wasa-wasa har can garin an je 'yan uwan Salamatu da na Malam Ɗanladi da ke Bichi, amma suka gama bincikensu babu ko ɗuriyarsa. Sun je da hotonsa har gidajen rediyo da kuma wajajen jami'an tsaro an sanar mawa, amma dai babu labarinsa har aka ci wata 2. Wannan bata ya girgiza kwanciyar hankalin duk wani wanda ya san shi, musamman Ladiyo da take jin ita ce tafi kowa rashi da asara. Muddin ya tabbata ba a ga Baba Malam ba, uba, uwa, dangi, majingina a gare ta, dattijan da matsayin da yake da shi a zuciyarta ba zai lissafi ba. Wanda take kallon sa a kowa nata shi take tunawa ta samu sanyi a rayuwa. Ko ta rasa kowa ta san shi ba za ta rasa shi ba, yana tare da ita a kowane hali na rayuwa. Wai yau a ce an neme shi an rasa, ta rasa ta yadda za ta rungumi wannan ƙaddarar. Hatta da matarsa Salamatu, Ladiyo ta fi ta shiga damuwa, kullum kuka, damuwa da tunani, musamman da Maraƙisiya ta zo daga Dutse cikin nata tashin hankalin. Ita ma sai da ta yi sati sannan ta koma. Ladiyo ma ta koma gidanta, amma fa ta rasa natsuwa, hatta da Hibba batan ya gigita ta, domin kuwa Baba Malam take kallo a matsayin kakanta, domin lokacin da take yarinya ma ta ɗauka shi ya haifi ummata. Sai da ta wayo Umma ke sanar da ita komai. Dattijan na son ta, yana kuma janta a jiki, yana mata wasan jika da kaka. Hatta da Kamal ya damu domin ganin damuwar masoyiyarsa. A da kam yi ake, amma har aka shafe watanni 5 shiru babu ko ɗuriyarsa. Babban damuwarsu da ba a san halin rayuwar da yake ciki ba. Shin a mace yake ko a raye? A wuya ko a daɗi? Sai suka gwammace a ce mutuwaye a gabansu suka je suka binne shi, aƙalla za su saba, za su yi kuka, amma sun san inda ya tafi, wanda duk daɗewa su ma za su je. Wannan shi ke sake dagula lissafinsu, musamman Ladiyo da Maraƙisiya da suke jin sun gama yin rashi a duniya. Shikenan ba su da kowa daga mazajensu sai Hibba. Domin ita Maraƙisiya har yanzu Allah bai ba ta haihuwar ba. Domin sun haƙiƙance Salamatu ba za ta yi zumunci da su ba, domin tun Baba Malam na gidan ba ta wani saurarar su, balle a yanzu su tunanin za ta iya maye masu gurbinsa. To haka rayuwa ta ci gaba da turawa a gare su. Watanni sun ja sosai har an kusa shekara babu labarin ganin Malam Ɗanladi. Tuni ma an fidda rai, Salamatu ta ci gaba da rayuwa a gidanta ita ɗaya. Cikin Umma ya girma sosai, sannan Hibba na ci gaba da zuwa aiki gidan Alhaji Mai Kuɗi da zarar ta dawo daga makaranta. To wannan shine tarihin rayuwarsu na baya, sai kuma mu ɗora daga inda muka tsaya. Umma tana samun afuwa duk da lamarin cikin idan ya tsufa sai a hankali.
Kayan da Kamal ya kawo musu suna yi masu matuƙar amfani. Duk da idan ta je aikin tana tahowa da abincin da za su ci. Wahala ta yi wa Hibba yawa, da sassafe idan ta tashi sai ta yi wa Umma komai, ta dafa mata abinci. Sannan ta shirin makaranta ta tafi, tana dawowa wanka kawai za ta ci abinci tafi gidan Hajiya Azima. Sai kuma ƙarfe 6, wani lokacin har bayan magriba. Duk da aikin nata baya wuce girki, amma fa kala-kala, kowa sai ya ce ga kalar da yake so, musamman idan an yi baƙi. Sai wanke-wanken kayan abinci da Hajiya da 'ya'yanta suke amfani da su. Sai share-sharen ɗakunan Hajiya da na su Kairat, abin haushin wani lokaci har da na Sa'ib, wanda ko kaɗan ba ta son hakan. Asabar da Lahadi ne ya kamata a ce Hibba ta huta, to amma shi ma Hajiya Azima ta matsanta ta dinga zuwa tun da safe saboda haɗa breakfast. Tun da sai wajen 10 suke yi, in dai ba Kairat na da makaranta ba, don haka da ta gama haɗa musu ɗan abin da ya samu, ita da Umma da sun ci, sai ta wuce gidan aiki, sai kuma yamma. Ranar Lahadi ne za ta roƙi alfarma Hajiya ta dawo gida 4 ko 5 don ta samu ta wanke musu kayan sanyawarsu. Umma na matuƙar tausaya wa Hibba, sai dai gaji ta ce, "Allah ya maki albarka uwata, ya baki 'ya'ya kema masu jin ƙai da biyayya a gare ki." Hibba ta ce, "Amin Umma, ke ma Allah ya raba ku lafiya." To yau Lahadi da wuri-wuri Hibba ta dama musu koko ita da Umma, yau ba su da ko kwandalar da za su sayi ƙosai balle sukari. Kuɗin da ta yi markaɗen ma jiya da ƙyar aka same shi, gashi wata ya nisa ba a yi masu albashi ba. Dama Abba tuni ya sallame su. Ta samu Umma ɗaki a zaune, tirtsetsen cikinta ya yi zamansa a bisa cinyoyinta. Umma ta rame sosai sai cikin kawai. Hibba ta zauna gefenta idan ta ɗauke da ƙwalla. Umma ta kalle ta ta cewa, "Sannu kin ji uwa ta, Allah ya albarkaci rayuwarki." Ta sanya hannu ta goge ƙwalla gami da cewa, "Amin Umma." Sai Umma ta lura da kuka Hibba take, ta ce, "Lafiya, menene kuma na kuka?" Cikin murya mai sanyi ta ce, "Umma, kalli yadda kika rame, kika kanjame, kullum ba kya samun isasshen abinci, ki ci sau uku a yini kina ɗauke da ciki, balle ki ci abubuwan da likita ya lissafo miki idan ba Kamal ne ya samu mana ba ya siyo miki. Yau ma gashi koko ne tsura, ta ina zai iya riƙe ki ke da abin da ke cikin ki har zuwa yamma?" To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Atika Birnin Kaki fatan alkhairi.